Shafinmu na yau naka ne Bilal Abubakar, da fatan kana tare da mu kamar koyaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Rai dai, kashi na 15.
Amina, ina so ki bani labarin abin da ya faru daga ranar da baba ya ɗauke ni daga gida da niyyar kai ni almajiranci har zuwa ranar da na ɗauko ku daga garin Kaduna. I'm your blood brother. A halin yanzu baki da wanda ya kai ni a duniya wanda ya kamata ki gaya wa sirrinki da damuwarki kamata. Ba na son ki yi min ƙarya. Ba na son ƙarya, Amina. Ko me za ki gaya miki tabbatar cewa gaskiyar magana kenan. Ba na son ki ɓoye mun komai. Komai ƙanƙantarsa, komai girmansa cikin rayuwar da kuka yi. Ba na son ki saka yi wani abu don gudun zan ji haushinki, ko zan ga laifinki, ko kuma zan miki faɗa. Iya gaskiyar labarin ku nake son ji, komai muninsa, komai ɗacinsa, komai ƙazantarsa. Na miki alƙawarin kowace iriyar rayuwa kuka yi, kowane irin hali kuka shiga, ba zan juya miki baya ba. Ba zan hukunta ki a kansa ba. Labarin kawai nake so ki bani a yanzu, saboda ina matuƙar buƙatarsa.
Maganganunsa ba ƙaramin ratsa Safa suka yi ba, ta wani ɓangaren kuma suka saukar mata da wani irin emotion mai ƙarfi. Tana jin wani irin abu na taso mata daga can ƙarƙashin zuciyarta. Tunda take a rayuwarta bata taɓa ba wani labarinta ba, bata taɓa fallasa asirin rayuwarsu ga kowa ba. Ta gaya wa Dr. Amina labarinta, ta gaya wa Sauda, ta gaya wa Debora. Amma dukkaninsu tsokaci kawai ta musu da wani ɓangare da take buƙatar su sani su fahimta. Amma babu wanda ta taɓa zama ta gaya wa ainihin labarinta from A to Z, in details. Da haka take jin wani irin abu mai nauyin gaske ya rufe ta. Go ahead, Amina, lokaci na tafiya. Ko ban cancanci jin abin da ya faru da ku ba. A hankali ta girgiza masa kai, sannan ta buɗe baki ta soma bashi labari cikin sanyi da ƙunar zuciya da kuma zuba hawaye masu matuƙar zafi da raɗaɗi. Lokacin da ta kammala, kuka take matsananci, ta kifa kanta da gwiwarta, komai yana da mata kamar a lokacin abubuwan suke faruwa. Tana jin wani irin pain da zugi irin na ƙarƙashin zuciya. Madu kam a wannan lokacin idan ka kalli idanuwansa ba za ka so ka ƙara ba. Sun yi jawur kamar an rura wutar garwashi, baya cikin mutane masu saurin kuka, amma wannan karan ba saurin kukan ne ya tasiri ba, labarin ne ya fi gaban kuka. Ya fi gaban hawayen idanuwansa sai na zuciya da gangar jiki. Bai taɓa jin tausayi irin wanda yake ji akan Safa ba. Bai taɓa jin tausayi irin wanda yake ji akan Safa ba yau. Bai taɓa ganin case irin wanda ‘yar uwarsa ta shiga ba. Musamman da ya tana cewa duk wani gata da zai nuna mata ba zai sauya ƙaddararta ba. Ba zai iya sauya komai akan abin da ya faru da ita ba. Sai ya ji duk duniya ta yi masa zafi. Tunanin ranar da ba zai taɓa mantawa a tarihin rayuwarsa ba yake yi. Ƙarfe 2 na rana ne a tsakiyar watan April cikin garin Maiduguri. Ba sai ya tsaya bayani irin zafi da tararin da garin yake ɗauka ba a wannan lokacin. Amma kowa ya san babu sauƙi a irin waɗannan lokutan. Cikin sallama suka shigo cikin madaidaicin gidan wadda tun daga zaure zaka fuskanci cewa babu wani sukuni ko walwala a cikinsa. Dan yayi baƙiƙirin kuma ba shi da kurwa ko kaɗan. Matashi ɗan shekara 13 ne riƙe da hannun ƙanwarsa 'yar shekara 4, dukkaninsu cikin shigar uniform, wanda yake nuna cewa daga makaranta suka dawo. Tunda suka sako kansa cikin tsakar gidan suke jiyo kukan Hamra na tashi cikin dashewar murya daga ɗakin da aka garkame ta da makulli a ciki. Wannan ya tabbatar musu da dawowar baba daga Lagos. A sukwana suka nufi ƙofar suna bubbugawa suna kuka. Baba, dan Allah ka yi haƙuri ka buɗe ka daina dukan Ammi. Baba, ka yi haƙuri, mun tuba, ka daina dukanta. Abin da Madu ke faɗa kenan cikin murya kuka matsananci. Yayin da Amina take taya shi kuka da bugun ƙofar ta kasa cewa komai. Idan da sabo sun saba irin wannan rayuwar. Zuwan baba gidansu bai taɓa zama alkhairi ba. Dan duk sanda zai zo sai ya sauke mahaifiyarsu guzarin ɗan karen duka kamar an aiko shi. Babu ci babu sha sai ɗure-ɗuren alfasha da cin mutunci. Su ko yaran kamar ya kunna wuta ya jefa su a ciki. Yakan ɗauki sati 4 har watanni 2 bai zo ba, amma ba su taɓa marmarin zuwan nasa ba, ba su taɓa kewarsa ba idan ya tafi, ba su taɓa jin ƙaunarsa cikin ransu ba saboda azabar da yake gana musu. Yana jin yaran suna buga ƙofar suna kuka amma bai saurare su ba sai da ya mata lilis. Sannan ya buɗe ƙofar cikin zafin nama ya danƙo wuyan Madu, ya ɗauke shi da wani wawan mari sannan ya kama hannun shi yana faɗin. Ba ta ce ku biyun kun ishe ta ba, shi yasa ba za ta sake haifar wasu ba? To zan raba ta da kai sai ta haifo madadinka. Makarantar almajirai zan kai ka a Kano. Ka je can ka yi karatu. Wallahi ba za ka ƙara kwana tare da ita ba. Tun da ganin ku ne sa take min bakin cikin samun alkhairin da yake kirana. A kwance Hamra take magashiyan, amma tsabar kaduwa da tashin hankali bata san sanda ta yi girgiza ta miƙe tsaye ba. Gabansa ta dawo tana faɗin, don girman Allah da manzansa ka yi haƙuri kada ka ɗauka min yaro ka kai min shi bara, don Allah, na tuba, na bi Allah na bi ka, kada ka raba ni da Madu, ba zai iya rayuwar almajiranci a wani gari ba. Wata iriyar bangaza ya kai mata ta tafi ta faɗa kan kayan wanke-wanken da suke gefen tsakar gidan. Numfashinta ya ɗauke cak. Madu da Amina suka saki wani mahaukacin ihu suna birgima, amma ko a jikin baba. Haka ya dinga jan Madu yana turjewa yana bashi haƙuri yana kuka, yana kiran Amma amma har ya fita da shi.
Wani irin abu ne ya taso masa mai masifar zafi daga can ƙasan zuciyarsa, amma sai ya ƙoƙarin haɗiyewa saboda shi kaɗai san abubuwan da yake saƙawa. Bai iya cewa komai ba, har ta yi kukanta ta gaji, ta share hawayenta, ta goge fuskarta, sannan ta ɗago ta kalle shi. Yanayin da ta gani akan fuskar shi ya bata tsoro sosai, da haka ta sunkuyar da kanta tana wasa da yatsunta. Cikin wata iriyar murya mara karsashi ya soma magana. "We'll be leaving for America tomorrow. Muna dawowa zan yi abin da ya kamata. Just take care of yourself, kin ji? Komai zai wuce da yardar Allah." Ta girgiza kai a sanyaye. "Ki kwantar da hankalinki, ki daina damuwa, Safa. We'll go through this together, okay?" Ta sake girgiza masa kai. "Okay, smile." Bata san lokacin da ta saki murmushi ba cikin kwanciyar hankali, tana jin wani irin safety da peace of mind. Ba su ankara ba sai gani suka yi ƙarfe 1 na dare. Da ya masa sallama ta tafi ɓangaren sa don ta yi shirin bacci. Bayan sati ɗaya. Alhaji ɗan ƙasa ne zaune cikin falonsa tare da aminansa na Anadan, suna tattauna abubuwan da suke faruwa da shi. Kwanakin shi 3 a asibitin ƙungiya suna yi masa saddabarin su. Ya warke sumul, ya koma kan kafar shi. Taron da suke yi yau akan yadda za su bullo wa ƙungiya ne. Dan alamu suna nuna cewa watan durƙushewa na gab da kamawa. Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Shine abin da yake faruwa cikin wannan ƙungiya. Abubuwan da suke faruwa da Alhaji ɗan ƙasa ya yi matuƙar tayar musu da hankali, ya jefa su cikin firgici da damuwa da kuma tsoro matsananci. Sun gama bincike da tunani, sun gano cewa ƙungiya ta kammala yi musu amfani, ta gama ba su duk abin da take da shi, yanzu kamar payback time ne. Lokaci ne ita kuma da za ta amfane su, ko a ce lokaci ne da za su girbe abin da suka shuka na son zuciya da burin duniya. Ni dai abin da yake gabana shine na kammala da case ɗin Yazid. Ba ni da burin da ya wuce a kashe wannan ɗan iskan baristan. Idan na ture wannan, to sai na dawo na fuskanci abu na gaba kuma. Gaba ɗayansu suka yi na'am da shi, tare da yi masa alƙawarin za su ba shi dukkan wani goyon baya da yake buƙata. Za su iya ƙoƙarin su ganin cewa ya yi nasara akan wannan case ɗin, tunda ba su da wanda ya san sirrin ƙungiya irin Alhaji ɗan ƙasa. Babu wanda zai iya taimaka masa akan wannan al'amari sai shi. Idan haka ne ko dole ne su fara taimaka masa ya kawar da abin da yake gabansa, ya fuskanci tasa matsalar don ya yi wa tufkar hanci. A samo mafita kafin ƙungiya ta tozarta ga baki ɗaya a idanun duniya. Ana cin haka wayar Alhaji Jibril ta yi wata ‘yar ƙara ta shigowar saƙo. Bai damu da buɗewa ba saboda muhimmancin tattaunawar da suke yi. Bayan sun kammala sun yi sallama da junansu, sannan kowa ya shiga motarsa ya nufi wajen harkokinsa. Alhaji Jibril gidansa ya wuce kai tsaye cikin matsananciyar damuwa da gajiya. Ta ƙarfi da yaji ya zama bawan Alhaji ɗan ƙasa. Ya gama tunaninsa kakaf, ya gano cewa babu abin da janyo masa wannan masifar da yake ciki sai mugun buri da son duniya. Babu kuma wanda ya lalata masa rayuwarsa ya illata shi sai Alhaji ɗan ƙasa. Shi ne dalilin duk wata masifa da bala'i da tashin hankali da zai shiga a rayuwarsa. Ya tuno farkon tasowarsa cikin gidan iyayensa da irin kulawar da suke ba su shi da ɗan uwan shi. Ya tuno irin wahalar da suka sha a kan shi. Wai yau an waye gari sama da shekaru 30 bai waiwaye su ba, bai san inda suke ba, a raye suke, a mace suke, duka bai sani ba. Ya tuno dalilin faɗawar shi wannan masifar da yake ciki da irin nasiha su gare shi. Ya tuno irin zaluncin da yi wa matar shi uwar 'ya'yan shi. Ya tuno yadda ya dinga ba da jariran 'ya'yan shi ga ƙungiya tun mahaifiyarsu bata gama hucewa daga gumin naƙudarsu ba. To ya me ya rage bai yi ba a wannan duniyar? Bai ankara ba ashe har ya iso gida. Cikin matsanancin sanyin jiki ya fito daga cikin mota ya shiga cikin gidan nasa. Matarsa Hajiya Aina tana hakimci a falo cikin kyakkyawar shiga. Daga can kan dining yaronsa ne ɗan shekaru 10 yana yin homework. Iya abin da na mallaka a duniya kenan. Yanzu idan wata rana ƙungiya ta nemi na sadaukar mata da wannan yaron, ina zan sa kaina? Wani matsanancin tashin hankali ne ya tsarga zuciyarsa, ta shiga buga kamar za ta bullo daga ƙirjinsa. Wannan tunani yana shi jin sannu da zuwan da iyalin nasa take masa. Sai da yaron ya girgiza kafar shi sannan ya dawo cikin hayyacinsa. Cikin murmushi ya amsa musu, sannan ya sauri ya haye benen shi ya kulle kanshi ya kwanta kawai yana tunani. Kaduna. Ranar Asabar iyalan Sodangi na gidan iyayensu baki ɗaya kamar yadda suka saba. Tun bayan yanke hukunci Abi ya umarci kowannensu da ya ɗauki iyalinsa su koma gida. Banda ya Anwar da ke cikin leave na shekara guda. Sai wannan makon da za su karɓi bakuncin babban aminin da babu kamar shi a wajen Abi, wato Alhaji Dr. Alkasim Kura, mai mukamin Commissioner of Agriculture a jihar Kano a wannan zamanin. Dukkaninsu suka tau family reunion ɗin da suka daɗe ba su yi ba, saboda busy schedules ɗin kowannensu. Hamma, Abi, Amma da ya Anwar su ne suka je airport taro baƙin, yayin da Aiman yake zirga-zirga tsakanin guest room da kuma cikin gida don tabbatar da cewa masaukin baƙin ya kammala. Anta Hafsa matar Hamma da ya Fatima da Anti Nabila matar ya Anwar su ne a kicin suna hidimar abinci. Hanan da Farida mata Aiman suna guest room suna daɗa kamsa sashi da turarruka masu sanyin kamshi da sanya nutsuwa. Karfe 2 na rana jirgin Azman ya sauke Dr. Alkasim Kura da iyalansa a filin jirgin Kaduna.
Suna fitowa Aminan suka rungume junansu cikin matuƙar farin cikin ganin juna. Sannan Abi ya tsuguna har ƙasa yana yi wa iyayen Dr. Alkasim sannu da hanya, Inna da Malam, wasu kamulallun tsofaffi masu kamala da haiba. Sannan suka gaisa da matar shi Sara, wadda ke rungume da Amma tana yi mata jajen abin da yake faruwa. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane cewa ruwa biyu ce. Sai wani ratsatsen matashin ɗan gaye mai kama da mahaifinsa sak, cikin shigar ɗanyen shadda ruwan toka babu hula a kansa. Sakonni suke shi da Anwar, kuma shi ma ƙwararren likitan zuciya ne da ke aiki a National Hospital ɗin Abuja. Nan suka shiga musabaha su da Hamma suna murna ganin juna. Abi ya shiga waiwaye yana cewa, "Ina kuma aka bar min ɗiyata?" Kafin ya gama rufe baki Mukarrama ta zagayo daga bayan Sara tana murmushi. Wata doguwar budurwa ce wadda tsayin ta yi daidai da jikinta, fata ta kalan mutanen Ethiopia, tana sanye cikin doguwar rigar abaya sai walwali take. Yarinyar babanta kenan. Don kowa ya shaida ita 'yar gatan Alkasim ce. Tana can ƙasar Turkey tana haɗa masters ɗinta a fannin computer engineering. Cikin yangar da ta kasance halitta a gare ta ta tsuguna tana ga yadda Abi. Da wani irin murmushi mai sake fallasa kyawun da take da shi. Daga bisani dai tattarawa suka yi daga airport ɗin suka ɗunguma zuwa gidansu, kowanne yana farin cikin haɗuwar shi da ɗan uwansa. A daren rana ga baki ɗaya family ɗin guda biyu suna makeken falon bakin gidan suna cin abincin dare tare. Bayan yinin da suka yi cikin hirar yaushe gamo da kuma ibtila'in da ya saukar wa Khalifa da yadda shari'ar take ciki. Manyan ledojin cin abinci aka shimfiɗa akan makamakan kafet ɗin da suke falon. Sannan aka jera kalolin abinci irin na taron ƙasaitacciyar walimar manyan mutane, both traditional da kuma international dishes. Shiru kake ji babu komai sai ƙara cokula da wuƙaƙe akan farantai, suna ta cin abinci cikin nutsuwa. Makekiyar Curved TV ɗin da ke falon ƙirar LG tana aikin hasko musu masallacin harami, ƙira'ar Sheikh Abdallah Aljuhani cikin Suratul Ankabut. Sautin ne yake tashi a hankali daga cikin home theaters ɗin set ɗin TV. Abi ya ɗauki remote ɗin gefensa ya sauya tasha zuwa NTA, inda suke tsaka da labaran daren ranar. Dukkaninsu suka mai da hankali kan TV, inda aka haska sababbin aikin da gwamnatin tarayya take yi na shimfiɗa manyan tituna tsakanin garuruwa. Kwatsam sai ga hoton da yasa suka tsame hannunsu daga cin abincin cikin tsananin mamaki, suna ƙara mai da hankulansu ga talabijin ɗin. Hoton Safa ne cikin doguwar rigar atamfa, hannayenta biyu cikin ankwa. Polis sun saka ta a tsakiya cikin babban filin saukar jirage na Murtala Muhammad da ke Lagos. Mai rahoton yake ƙarin bayani da cewa, a yammacin wannan ranar ne ta Asabar da misalin ƙarfe 3:20, rundunar 'yan sanda ta garin Lagos ta yi nasarar tafke wannan matashiya mai suna Safa Yarwa, wadda hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta daɗe tana nema. Ita dai wannan matashiya ita ce musabbabin kes ɗin da yake faruwa tsakanin Barista Abdulhakim Sodangi da kuma shahararren ɗan kasuwan na Alhaji Idris ɗan ƙasa, inda ake zargin Abdulhakim da kashe yaron ɗan ƙasa ta hanyar harbi da bindiga. A wani yammaci cikin gidan ita wannan baiwar Allah da ke jihar Kaduna. Tuni 'yan sanda suka ta sake ta zuwa headquarter ɗinsu ta Lagos, kafin daga bisani su tankaɗe ta zuwa birnin tarayya inda ake tafka shari'ar. Nan da nan hayaniya ta sarƙe cikin falon aka soma kace na ce, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Kafin wayoyin 'yan uwa da abokan arziki su soma shigowa. Sanadin tashin walima kenan kowa ya bazama. Da sassafiyar washe gari Dr. Alkasim, Abi, Hamma da Aiman suka ɗauki hanyar Abuja. Dan shari'a ta sake sauya salo. Babu tantama kuma ƙarshen komai ne ya zo. Bayyana Safa shine bayyana duk wani sirrin ɓoye da ke lulluɓe cikin wannan kisan. Ko dai ta wanke Abdulhakim ko kuma ta tabbatar masa da laifinsa. To ba a san me zai faru ba. Da haka hankula suka yi matuƙar tashi. Family ɗin Abdulhakim suka ƙara mai da hankali ga addu'a. Lagos. Bacci mai nauyi ne ya ɗauki Alhaji Jibril da yake yi mai ɗauke da wasu irin mafarkai masu tayar da hankali. Yana kwance cikin wani irin rami mai tsananin zurfi da duhu. Sai wani irin kuka yake ji na jarirai da suke canyarawa mai ɗaga hankali. Yana jin kukan har cikin kwanyarsa, yana wata iri ya tsima cikin tsoro da tashin hankali. Can sai ya ga an zuro hannu cikin ramin ana masa alamar ya kama. Cikin sauri ya kama, hannun ya zaro shi daga cikin ramin. A wani irin fili ya gan shi mai matuƙar girma, ya dinga waiwaye yana son ganin wanda ya fito da shi daga cikin wannan ramin, amma bai ga kowa ba. Me yasa kake tunanin wani zai taimake ka bayan kai azzalumi ne macuci, mai sayar da jinin 'ya'yansa da ya haifa saboda abin duniya? Wata murya ya ji a bayan shi tana yi masa magana. Juyawar da zai yi suka ido huɗu da matarsa. Tana sanye cikin kaya na alfarma, amma fuskar ta murtuk babu alamun dariya. Hakika wata nadama da bakin ciki da dana sanin ka ya kama. Kuma zaka girbe abin da ka shuka, sannan zaka ɗanɗani fiye da ɗacin da muka ɗanɗana. Daga nan sai kawai ta ɓace ta bace baki na motsi, amma ya gagara furta ko kalma ɗaya. Yana juya baya ga ramin da ya fito daga ciki yana zabalbala da wuta, wata iriyar wuta jawur mai bakin hayaki. Yayyo baya a firgice yana neman hanyar guduwa, sai dai me? Wayannan ƙananan yaran ya gani sun taho cikin wata iriyar sifa mai ban tsoro suna kuka suna cewa, "Sai ka ɗanɗani irin ɗacin da ka ɗanɗana mana, sai mun ɗauki fansar ranmu." A hankalinsa ya mugun tashi ya shiga komawa baya, suna sake matso shi. Yana yi yana waiwayen bayan shi yana kallon ramin na yana ci da wuta.
Sai da ya kusa zuwa dab da shi, sannan ya shiga makyarkyata yana ba su haƙuri. Sai ga wani ya bullo ta bayan yaran cikin shigar sojoji. Fuskar shi kamar baƙin hadari don ɗaurewa. Bai saurari komai ba, ya sa hannayen shi biyu ya tankaɗa shi cikin ramin. Ya saki wata razananniyar ƙara wacce ta yi daidai da farkawar shi daga bacci. A hanzarce ya tashi zaune yana wata iriyar zufa, duk da raɓar da ke ɗakin na AC. Wani mahaukacin tsoro ya kama shi, firgici, tashin hankali da tsananin nadama suka saukar masa. Ya tabbata wani mummunan al'amari ne yake shirin faruwa da shi. Ya tabbata yana dab da shiga masifa da bala'i da san duniya da mugun buri suka yi masa sanadi. Waya sai ya ɗauko da sauri, yana buɗe ya ci karo da saƙon da ya shigo masa ɗazu da sana meeting, wanda bai samu damar dubawa ba. Cikin sanyi ya buɗe text ɗin yana nazarin namba da aka turo saƙon. "This is just the beginning." Iya abin da aka rubuta cikin text ɗin kenan. Ya yi ta maimaitawa amma san bai gane abin da ake nufi ba. Daga bisani ya cillar da waya ya shiga ban ɗaki ya wanka da alwalar sallar la'asar. Karo na farko da yake jin wani irin tashin hankali da nadama tun daga ranar da ƙungiya ta sharɗanta masa cire sallar la'asar daga cikin sallolin farillai guda biyar. Ya zo bakin gado ya zauna kawai yana hawaye masu zafi. Hakika ya tafka kuskure a rayuwarsa, kuskure mafi girma, kuskuren da ba zai gyaru ba har abada. Yana cikin wannan hali wayarsa ta soma ruri. Ya sa hannu ya lalubo ta cikin tattausan gadonsa, sannan ya ɗauka. Ɗan ƙasa ne, cikin sanyi ya amsa da "Hello?" Ɗan ƙasa ya ce, "Kana jin abin da yake faruwa kuwa?" Cikin bugawa ƙirji Alhaji Jibril ya ce, "Me yake faruwa?" Ɗan ƙasa ya ce, "Yanzu nan police suka kama yarinyar na Safa a airport. Alhaji Jibril, zama bai kama mu ba. Ka taho gidana yanzu." Yana kaiwa nan ya kashe wayar. Wani mugun tsaki ya ja cikin ɓacin rai. Ga baki ɗaya rayuwarsa ta ta'allaka ne akan hidima da kuma bautar ɗan ƙasa, kamar wani uban shi. Zuciyar shi ta bashi amsa da cewa, a ina uban naka ya ganka balle ya more ka kamar ɗan ƙasa? A ransa ya ƙara jagulewa amma babu yadda ya iya, dole ya ci gaba da biyayya ga ɗan ƙasa. Musamman a wannan lokacin da suke buƙatar taimakon shi akan yadda za su bullo wa sha'anin ƙungiya. Shi fa burinsa bai wuce idan zai yi ya fita daga cikin wannan harkar ba. To idan banda an shirya mugunta an ƙulla zalunci, wace iriyar ƙungiya ce za a ce idan an shiga ba a fita? Ya tuno Alhaji Garba Taskira, wanda ya gangancin fita daga ƙungiyar Anadan. Su shaida ne bai kai gida ba daga meeting ɗin da suka tashi, ya yi mummunan hatsarin mota, wanda ko naman jikinsa ba a samu ba, balle a yi masa sutura. Ga iyalansa na a cikin mawuyacin halin da ko abincin da za su saka a bakin su ya gagare su. Komai nashi ya narke. Ƙungiya ta ƙwace abinta duk irin shaharar kuɗin da ya yi a garin Bauchi. Jikinsa ya mugun sanyi, ya miƙe kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki, ya nemo kaya ya shirya ya bar gidan ba tare da ya saka koloma abinci a bakinsa ba. Idan da sabo Hajiya Aina ta saba da wannan hali na mijinta. Ko da yake duk matayen 'yan ƙungiyar ɗan ƙasa suna da irin waɗannan matsalolin. Kuɗi ne kawai ba matsalarsu ba, amma mazajensu ba su da lokacinsu. Neman duniya kawai suka sa a gaba. A can gidan ɗan ƙasa kuwa waya ya yi wa barista Adebayo. Suna tattaunawa akan bayyana Safa. Inda Adebayo yake tabbatar masa da cewa samunta ba alkhairi ba ne a cikin shari'ar su. Ya ɗora da cewa, amma Alhaji, kuɗi ne kawai za su gyara komai. Rufe bakinta za mu yi da barazana mai gigitarwa, sannan mu samu shaidun da za su ƙaryata duk abin da ta zo da shi. Duk wata digital evidence kuma za mu tabbatar mun lalata ta kafin ta isa kotu. Da haka Alhaji sai ka saki bakin aljihu, ka kuma matsawa IG. Ɗan ƙasa ya numfasa ya ce, babu damuwa in dai wa'annan abubuwan kawai ake buƙata barista. Kama yanzu zaka ji naka alert ɗin. Ni dai fata na komai ya tafi kamar yadda muka tsara. Daga nan suka yi sallama sannan ɗan ƙasa ya kira IG yana ɗauka ya ce masa, kada ka damu ɗan ƙasa, baka da wata matsala. Sai dai na ce maka congratulations, shari'a ta zo ƙarshe. Dan za mu yi amfani da Safa mu tabbatar Khalifa bai tsira ba. Komai zai tafi yanda muke so. Kai dai kawai abin da nake so da kai shine daga yau ka dinga zama present a cikin court, a dinga ganin ka. Wani murmushin ƙasaita ɗan ƙasa ya ce, baka da matsala da ni. Sannan ya mishi godiya ya ajiye wayar. To me yasa mutum ba zai so ya kuɗi ta kowane hali ba? Me yasa ɗan ƙasan nan ba zai bi duk wata hanyar da zai iya samu kuɗi ba? Kuɗi ne yaren da kowa yake ji a ƙasan nan. Kuɗi ne yake yi wa mutum magana a lokacin da ba shi da kalamai. Kuɗi ke ƙwato wa mutum ‘yanci ko da bai san kowa ba. Kuɗi ke wanke mai laifi tas ya hukunta mai gaskiya. Kuɗi ne yake baiwa dukkan abin da mutum yake so ba tare da yayi wahala ba. Shi yasa idanu suka rufe, zukata suka bushe. Babu abin da ake nema sai kuɗi ta kowace hanya, ba tare da la'akari ko tunanin abin da zai je ya dawo ba. Lokacin da Alhaji Jibril ya zo tuni ɗan ƙasa ya kammala duk wani tsare-tsarensa. Ya buga waya a kammala shirin gidansa da ke Maitama, a ƙara matakan tsaro, dan zai tattara hankalinsa ne waje ɗaya ya koma garin Abuja har sai an kammala kes ɗin Yazid. Wannan shine burinsa na gaba kafin ya waiwayo ga ƙungiya da tanadin da ya mata. Ya yadda da kansa, ya yadda da sanin da ya yi wa Anadan, dan da shi aka kafa ta. Da haka ƙarya suke su tozarta shi su zauna lafiya. Shi ma yana da nasa tsarin ga ƙungiya wanda bata sani ba. Kuma tun ranar da ta saka shi asarar dukiyarsa da kuma sanyin idaniyarsa Yazid, ya ɗauki niyyar ramuwar gayya. Sun daɗe tare da Alhaji Jibril suna tattaunawa kafin ya sallame shi ya koma gidan shi.
Shi kuma ya tafi airport domin sai ya fara zuwa jihar Nasarawa kafin ya wuce birnin tarayya Abuja. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.